Shin kwamiti ɗin da an kai constituting, akwai waɗanda ke tambaya ke buƙatar cikakken bayani. Shin an yi shi ne a matsayin campaign committee ne in ya zo na Muktar Shehu Idris Kogunan Gusau, ko a'a an yi shi ne na tuntuɓa domin tabbatar da cewa Kogunan Gusau aka ba ticket 2027? Amari in aka bari ya ci gaba da girma, ya ci gaba da buɗawa, sadda zai kai wata gaba ta roshi, za a samu akasi. You understand? So ni tunani ya kamata, shawara ce, in suka ga ya kamata su yi, su tsaya a ɗunke ɓarakan nan, su san wane ne za a tsaya a gwada, don lalabe ne ba a san abin da 2027 za ta yi ba, saboda ga baki ɗaya political parties ɗin ma har yanzu ba su tsaye da ƙahwahunsu wuri ɗaya ba. A ce a party A an san wanda zai takara, party B an san wanda zai takara, party C an san wanda zai takara. Har gobe abun tsalle aka yi, wancan ya faɗo nan, wanga ya ƙetare can, wannan ya tsaya nan. So ba za a iya sanin abin da ke nan ba for now. Mu matasa yanzu ba wai ba inki, ƙarhinmu ya kawo. Masu kallon mu gida da waje, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum. Kamar yadda MD Mai Burodi TV ya buƙata in sanar da sunana da kaina, sunana Comrade Nasiru Ahmad Adamu Zabarma, malami a kwalejin horar da malamai mata zalla ta garin Gusau, wato FCET Gusau, kuma state coordinator na Network for Justice, at the same time kuma coordinator na yunkurin tabbatar da ba matasa dama a jagorancin da ke tafe da kuma ma wanda zai ɗore na yau da gobe.
A Comrade.
Na'am.
Duk wanda ke bibiyar wannan kafa tamu ya sani da dama mukan tattauna da kai, musamman idan wani maudu'i ya taso na siyasa ko kuma ƙila na al'amuran yau da kullum. Wanda kusan a makon da ya wuce zuwa dai kwana 10 na wuce, babban abin da ya tada jijiyoyi a jihar Zamfara shine halin da jam'iyyar APC ta faɗa ciki, musamman bayyanawa da wasu jagorori, ko in ce wasu dattawa na gidan siyasa Abdulaziz Yari suka yi na suna kira kuma suna fata Koguna fito takara. Ya kaga wannan kira nasu, musamman abin da ya biyo baya bayan sun yi wannan kira?
To, kamar yadda ka faɗi, ya na kalle shi, still kafin in ci haɗi abin da ke cikin zuciyata ko kuma mahanga da atau, zan yi amfani da wannan dama in tabbatar ma masu kallon mu gida da waje cewa har inda yanzu da nan nake magana da inda za a, na jingina ga sashen nan na 39 sakin layi na 1. Abin da zan fari na fahimta ce, ta ra'ayi ne, kuma constitution na Najeriya ya bani wannan dama. Mai Burodi, in za ka iya tunawa, a gidan wannan TV naka wata 2 da suka wuce ƙila da ƙari, ka taɓa gayyata ta lokacin da jagora na shi APC ɗin, His Excellency former governor na Zamfara State, mai ana distinguished Senator Alhaji Abdulaziz Yari Abubakar Marafan Sokoto, ya ayyana a cikin town hall meeting da ya gudanar a garin Talatan Mafara cewa kowa ya je ya nemi jama'a, ba za a sake ƙarfa-ƙarfa ba na tsaye da 'yan takara. Da ka gayyace ni na faɗa maka wannan magana, of course mai kyau ce, amma za ta kawo abubuwa. To shine yanzu sun ka bayyana. Me a bayyana su? Kwamiti da suka haɗu a Kaduna na su APC, waɗanda suka haɗa da irin su MC, suka haɗa da su Sani Gwamna Mayanci da sauran jigogi a cikin jam'iyyar na nan jihar Zamfara, cewa kalma ɗaya da na bi lokacin da nake kallon faifan bidiyon, duk wanda ke goyon bayan a tsaye da Koguna ɗan takara a cikin jam'iyyar APC ya miƙe tsaye. Bayan an miƙe, ina kalle da bidiyon sai na ga shi Koguna bai miƙe ba. Aka ce kai ba ka da ra'ayi ne, sannan ya miƙe ya yi bayani. To ga saƙonsu da ya zo, sai ya zo da magana mai harshen damo. Mai a harshen damo? Ana tunanin shin Abdul Aziz Yari Abubakar, distinguished a sanata Marafan Sokoto, shi ya ba da umarnin cewa a je an tsaye da Koguna? Tambaya ta ɗaya kenan. Shin ra'ayin waɗanda suka taru Kaduna ne suka ce a'a, mu mun kai ƙarshe a zaman mu elders a cikin wannan jam'iyya, mun tsaida Alhaji Shehu Muktar Idris Kogunan Gusau a matsayin ɗan takara na biyu kenan? Bayan an yi wannan an ƙare, kwatsam sai muka dinga ganin abubuwa kamar kwana 3 ko 4 da suka wuce, aka turo saƙo again Cewa a je kowace local government, 14 local government ɗin da a gare mu, a tabbatar da an yi constituting committee. Shin committee ɗin da an kai constituting, akwai waɗanda ke tambaya ke buƙatar cikakken bayani. Shin an yi shi ne a matsayin campaign committee ne in ya zo na Muktar Shehu Idris Kogunan Gusau, ko a'a an yi shi ne na tuntuɓa domin tabbatar da cewa Kogunan Gusau aka ba ticket 2027? Na biyu kenan. Na uku, sai kuma gashi daga baya Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu da shi da ahalin 'yan gidan shi waɗanda ke ɗariƙa siyasar gidan shi sun fito, sai kuma su ma can na gane su ga kwalbar screen sun kira kamar press conference da ku 'yan jarida. Ake maganganu suke nuna cewa wannan saƙo shin suna son su gani ma shin ya walwala maganar da jagora ya na farko cewa za a bari kowa ya nemi jama'a, da za a dawo kuma a ce jagora ya ce a tsaye da Koguna, Koguna za a tsaye, Koguna za a yi. Su ma suka faɗi nasu ra'ayi. To yau ka kam ina biye da abin da ke nan, ban tsaya ba, ina kallo abubuwan nan ɗaya bayan ɗaya, sai na ga bayyanat Honorable Abdulmalik Zannan Bungudu a garin Talatan Mafara. Sai ya yi wasu statement waɗanda suka yi proving lallai ya yi maintaining integrity na loyalty, ma'ana ya riƙe martabat biyayya ga mai gidan shi. Don abu uku da na ɗauka waɗanda ya faɗi. Na farko, ya ce 2019 an bashi an ce je ya takara, ya yi. You understand?
Ƙwarai.
Eh.
Ƙwarai.
Yawa, an zo 2023 an bashi an ce je kai takarar Maru Bungudu, ya yi, ya ce kuma ya yi nasara. 2027 da tafi, ya ce in jagora ya ce ya dakata, zai yi complying da umarnin da jagora ya bashi, don har inda ake yanzu da inda za a biyayya ta ba za ta ƙare ba tsakaninsu. Daga ƙarshe ya ruhi da abu biyu, cewa wagga magana bai tashi yinta ba, amma kasancewa yadda 'yan mahora suka yi kwa, yadda ya kamata ya gaya musu haka nan. Don haka shi a ƙashin kai ne wagga da ya ita a ta farko kuma ita a ta ƙarshe, ko zai sake wata magana sai bakin inda jagora ya ba da umarnin cewa kaza, daga nan zai ɗora. Su kaga wannan biyayya ta kammala, dattijantaka ta shiga ciki, sanin ya kamata ya biyo ciki, ƙarƙarin ɗinke ɓaraka ya zo da ita, kuma yana yi ga biyar da nake da shi, yana haɗawa da roƙon jama'a mu sa addu'a gaba don Allah shi ka komi. Wanda ya ce shi zai yi, shi zai yi. Ya ce kuma ƙarshe kahin in dire ga abubuwansa daidai waɗanda na ji, ba wai gobe ba. Honorable Abdulmalik Zannan Bungudu ya yi wani statement guda biyu wanda akwai tauhidi cikin shi, cewa in the next second shi da kai da kowa mai sa abin da zai faru ba sai Allah, bale minti guda, bale awa, bale kwana, bale yini, bale a ce abin da 2027 za ta yi. So bisa ga waɗannan, in ka auna su ga sikeli duka ga baki ɗaya ka cokam an yi ne, amma kuma an baro ɗaya daga cikin jigon waɗanda ake kallon shi ma ɗan takara ne, ma'ana former gwamna na Zamfara.
Mahmudu ko Matawalle?
Muhammad Matawallen Maradun, you understand, minista na tsaro ga yanzu. Kwata-kwata in ka duba da cikin abubuwan da aka yi bai zo ba. Shin shi ta wace huska ma, ta ina za a zo? Sai dai 'yan gidan ɗariƙar siyasa shi su ma suna nan suna maganganu ga kafafen yaɗa labarai na Facebook specifically cewa babu ɗan takara su ma sai shi. So in ka duba wannan al'amari, in aka bari ya ci gaba da girma, ya ci gaba da buɗawa, sadda zai kai wata gaba ta roshi za a samu akasi. You understand? So ni tunani ya kamata, shawara ce, in suka ga ya kamata su yi, su tsaya a ɗunke ɓarakan nan, su san wane ne za a tsaya a gwada, don lalabe ne ba a san abin da 2027 za ta yi ba, saboda ga baki ɗaya political parties ɗin ma har yanzu ba su tsaye da ƙahwahunsu wuri ɗaya ba, a ce a party A an san wanda zai takara, party B an san wanda zai takara, party C an san wanda zai takara. Har gobe abun tsalle aka yi, wancan ya faɗo nan, wanga ya ƙetare can, wannan ya tsaya nan. So ba za a iya sanin abin da ke nan ba for now. Don haka waɗannan su ne abubuwan da na hanga daidai na ra'ayi, daidai ta fahimta, inda na jingina ga sashe na 39 sakin layi na 1 a cikin kundin baka.
Comrade.
Na'am.
Mu kalli akan irin yanayi na siyasar da muke ciki ta wannan lokaci, wanda a kullum 'yan siyasa ka bar party A su koma party B, ko kuma su bar party B zuwa party A, ko kuma su koma C.
Ya kake ganin wannan sauye-sauyen sheƙa na 'yan siyasa?
Kafin in faɗi illa ta, bari in ɗauko yanayin aure in yi misali da shi. Ƙila ba kai nake son ka fahimta ba, kai ɗan jarida ne, wanda ke kallon mu nake son ya fahimta. Misali, yau ɗaya daga wani wuri ka zo ka iske bajawara full option, cikakken mace wanda ya kamata a ce ta kammala gidan mijinta, kaga an sake ta kwatsam ka faɗa. Abin da ya kamata ka tambayi kanka na ɗai, shin me yasa sun ka rabu da mijinta? Mutuwa yayi? Shi abe da gaskiya? Ita abe da gaskiya? Ba ta da gaskiya? Influence ne na uwaye? Ko a'a, an samu wani akasi ne wanda shika-shikan ta rabu da shi ta bashi? In ka bincika ka gano ɗaya daga cikin illolin da sun kasa ta baro mijinta, kai kana iya zama da ita, to in ka aure ta ba za a samu akasi ba. Shi ɗan jam'iyya da ya ƙetare daga fatin da yake ya kwaɗo maka, shin ka bincika me yasa ya baro jam'iyyar nan? Shin da yake jam'iyyar nan, ka bincika da wace illa da wace illa yayi? Shin ka bincika waɗanda a uwayen gida ne sun taimakai ko ba su taimake shi ba? Bisa ga wannan tambaya da ka yi, akwai wanka guda uku zuwa huɗu wanda an kai wanda adda alamar tambaya. Wanda na farko na yi magana ta a nan gidan TV nan naka, wanda aka ce wannan da aka zo aka kashe ma getting to 3.5 zuwa 4 billion naira. Manyan mutane da capacity ɗinsu da manyan motoci, despite insecurity a yankin Ƙaura, suka kwana aka kai ruwa rana, aka yi motoci, aka yi kuɗi, aka yi mi domin tabbatar da nasarar cewa ya kai, ma'ana wanda ita jam'iyyar gwamnatin da ka ci yanzu a cikin PDP ta tsayar yankin Ƙaura. Daga ƙarshe ko da kake ankara, bayan an ƙara zaɓe nai bai ci ba, ya ce ya ƙetare. Wannan the same person wanga da ake magana in question, shi an mutum wanda ya fito neman rep a can Ƙaura Birnin Magaji, bai samu ticket ba, aka ce a haƙura. Ya fito neman chairman na yankin Ƙaura, aka ce ba a samu ba, a haƙura. Tare suka nema da tsohon ciyaman cikin waɗanda an ka dakatar, in ji jam'iyyar PDP, Dr. Jibo Magayaki, ya ga cewa ya kamata a yi mai maslaha, shi ma a samu inda an ka ɗora shi. Waɗanda suka hito tare da shi neman ɗan majalisa na by election ba ya fi su capacity ba ne, amma aka ce su haƙura, aka bashi, amma daga ƙarshe sai ya ƙetare. Su kaga wannan kalan wanka, su waɗanda sun ka karɓe shi, shin su gano cikin ƙuri'un da an ka samu 5,600 da ƙari, ƙuri'a nawa ne shi in person ya zo da su wanda yake iya kawo ma jam'iyya? Wannan hasara ce. Da something ba da daɗewa ba, program manager na ZASUBEB, Zamfara State Universal Basic Education, tsohon kantoma na Maru Local Government, wanda ahalin gidan siyasat Sarkin Fulani Mai Fulbe ne, tsohon rep Maru Bungudu, yayi tsaye bayan sun samu saɓani, ya kauce ya bi Honorable Abdulrahman Tumbido, kwamishina na yanzu na ma'aikatar masana'antu. Lokacin shi a APC yake, sai da aka yi shari'a har a Court of Appeal, aka ce ba shi a ɗan takara ba, Zanna ɗan takara. Da ya yi defecting ya dawo cikin jam'iyyar PDP, the same person ya sake biyo shi ya dawo. The same person tsohon mai gidan shi ya ɗauke shi ya kai shi, ya yi tsaye an kai mai kantoma, ko bai samu komi ba, ka buga min 20 million so 13 ko su ɗaya miliyan 260 misali, bancin sauran abubuwan da aka yi aka ƙare. Aka zo wurin tsayi da 'yan takara, zaɓen da aka yi aka shuɗa, the same person Mai Fulbe ya yi tsaye ya roƙi alfarma, shi kuma His Excellency Dauda Lawal ya auna cewa ya mai kantoma, ya dubi contribution ɗin shi wanga chairman da a sama yanzu, Honorable what they call it, Jabaka, current chairman na Maru, ya dubi shi ma ya yi contributing immensely ga nasara ta yi. Ya yi tsaye ya ce a yi haƙuri, zai bashi, ya bashi. Daga ƙarshe da san Mai Fulbe bai bashi ba, ya je roƙi alfarma, aka yi mai program manager Zamfara State Universal Basic Education. Tsantsa albashi ne kawai ana iya bashi 500,000, banda CE, banda kwangiloli, banda harkokin yau da gobe, duka waɗannan abubuwa. So kalan waɗannan wanka, ƙetarewa daga nan kai nan, in ba shika-shikai sun ka cika ba na an ci zarafinka ko kuma an maka abin da ba daidai ba, a'a, ra'ayinka ɗaya ka ƙetaro ka dawo. Shin da ka dawo, wani irin kala ce kake iya ƙara ma jam'iyyar da ka dawo? Ba wai duk wanda ya ƙetaro ya dawo maka ba, a'a, ka auna shi bisa ga sikelin adalci, ka gano shin zuwan da yayi yana iya ƙara maka color ga movement na siyasa ka, ko a'a, zuwan shi is as empty as basket, wannan kwando cikin ruwa. Waɗannan su ne. So ƙaramin bayani kenan na illat wanda zaka karɓa ɗan wanka ya dawo ga jam'iyyar ka, ka auna shi.
Bari mu kalli sha'anin zaɓe na tafowa a shekara ta 2027 in Allah ya kai mu.
Na'am.
A har ma kusan an sanya jadawalin ranar fara a zaɓen shugaban ƙasa da na gwamnoni duk a Najeriya, har INEC ta riga ta sa rana.
Kamar 20 ga Fabrairu ba?
Eh, a yawanci har yanzu sha'anin jagoranci a Najeriya ana cewa yara manyan gobe, yara manyan gobe. Ya kake ganin waɗannan karar maganganu da Bahaushe kan yi? Shin a sha'anin siyasa, kasancewar kusan ana kallon kusan mafi yawan 'yan siyasar Najeriya yanzu waɗanda ke kan karagar mulki sun fara ta ne kusan tun 1999, wasunsu ma tun kafin a waɗannan shekaru. Me ka gani ya dace matasa su yi domin ganin cewa su ma sun shigo an tafi da su, ƙila sun zama gwamnoni da sauran, ƙila ma an samu shugaban ƙasa matashi?
Alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambayar da ka min don ta faɗo daidai cikin hurumin abin da nake jagoranci na Operation Young Shall Lead. Mai burodi, duk abin da Bature ya yi kakkamance dolen dolen duniya yana da dalilin da ya ce a yi shi haka nan. Bature ya tsara aiki tun na gwamnati ma ya ce eh, kai yi aiki shekara 35 ko ka cimma shekara 60, duk wanda ya riga wani an ka ce ka aji aikin nan domin a ba wasu dama su zo, waɗanda za su zo da sabon tunani, waɗanda za su zo da sabbin abubuwa, waɗanda shekarunsu yanzu suke, waɗanda suna da ƙarhi ga jiki kuma suna iya ayyanar da abin da ya kamata a ayyanar. Mu matasa yanzu ba wai ba inki, ƙarhinmu ya kawo. NYCN, National Youth Council of Nigeria, ƙungiya ce wadda Najeriya ma shekara 4 ɗaya tabbata daga independent 1964 an kai wannan ƙungiya. Don haka cikin kundin tsarinta ya ba mu damar percentage ɗin da za a ba mu ma ga takara ko kuma a'a ga mukamai na offices. Don haka ba ra'ayi ba ne, doka ce. Yanzu misali in kana dubin waɗanda sun ka shuɗa, ko ka rena tsuntsu ba ka cin shi da gashin shi, kuma ko za ka adawa ka faɗi baƙin abu kan mutum, ya kamata ka yi mazan kira yawa adalci, bale in ma bai yi komi ba dole ka ce i a'a. Yanzu matasanmu waɗanda sun ka yi abun a yaba, yanzu misali, let me take example, rep bakwai gare mu a jihar Zamfara. Muna da rep wakili ne ƙungiyar matasa nan ne wanda shekaru ne ya faɗo daidai cikin kwamiti ɗina, Honorable Abdulmalik Zannan Bungudu. You understand? Shin sai a ce bai yi delivering ba? Wanda ya wuce boundary ma na constituency ɗin shi, har ya kai ga extended zuwa 14 local government, addinance, socially, morally, economically can and otherwise ma. Na ɗaya kenan. Yanzu cikin nan wanda ke wakilta rep na biyu, mai wakiltar Gusau Tsafe misali, shekaru nai daidai suke, yanayi nai yanzu cikin matasa yake, yana cikin kwamiti ɗinmu mu na matasa da za mu yi alfahari da shi. Abubuwan da ya yi last year sun ka bambanta ma da na this year. Yanzu ga kafafen yaɗa labarai nake ji mutum 8,000 sai amfana da kayan azumin shi. It's a plus. Ba da daɗewa ba ya ɗaukan ma ƙasan Zamfaran nan graduate, full graduate, ba magana NCE ba ko diploma, waɗanda adda BSc, HND, mutum 10 ga National Youth Sport Council ta Najeriya. Ya yi boosting economy ɗin gidajensu. Wannan ya musu for life because sun haɗa cikin reshen permanent and pensionable. Su daga yau in ba su sake samun komai ba a siyasance ya ƙare da su. With this and other issues da ya yi, he contributed immensely. Forget about motoci, bills and motion ya iya ka kwatantawa waɗanda zai iya kare muradin yankin da ya zaɓo shi. Wannan shi kai ne matashi ne. Ba za ka ce an kwana biyu ba. Go to Ƙauran Namoda, Birnin Magaji, the same thing. Honorable Sanin Jaji is doing his best. Move to Shinkafi, Zurmi, the same thing. Bello Hassan, hatta giya an kai mai uban marayu. You understand? Amma akwai wasu waɗanda shekaru zaka ga sun sa sun zama silent. Kai ba za ka iya kaiwa gare su ba don shekarun su sun hana kai musu magana. Amma waɗannan daidai ake, in ta kai sai a kai ruwa rana, ana iya tare ya ƙasar a gano inda an ka hito, kila an zanna inuwa guda wani gehe, ko ta boko ko ta harkar yau da gobe.
Muna godiya.